Shu'umin Namiji, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 25. A littafin da ya gabata, littafi na 24, mun dakata ne daidai inda tuƙi yake, amma kuma kwalbar giya ne riƙe a ɗayan hannunsa yana sha. Jin kansa yake gaba ɗaya yana juyawa yayin da zuciyarsa ke yi masa zafi, idanuwansa Zara kawai suke hango masa. Ba tare da Zar ya kula ba, motarsa ta yi karo da wata babbar mota. Take motar tasa ta ɗagu sama-sama haɗe da faɗuwa ƙasa tim, sannan kuma ta shiga gangaruwa akan titi ba tare da Zaid ɗin da ke cikin motar ma ya tsira, wato ya fita daga cikin motar ba. A littafin da ya gabata abin da ya faru kenan, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kash, kash, kash. Ba daga wurin da muka tsaya za mu ɗaura ba, sakamakon abin da ya kawo jinkirin wannan labari kenan, musamman ma mutanen mu da masoyan mu. Na yi iya bakin ƙoƙari na wurin ganin na nemo wannan labarin fa ban fa samu ba. Wato pages guda biyu kaɗai muka rasa, shine dalilin da ya sa kuka kalli har tsawon wannan kwanaki. Ni kuma bana son in kawo mana wani labari bayan shi. To yanzu kawai na deciding zan ci gaba, ba wani ɓata lokaci. Tunda hakan ya kasance, za ku yi haƙuri a inda kuka tsince ko inda muka tsinci kanmu baki ɗaya. Wanda kawai an yi irin skipping ɗin wurin mema wurin abubuwa dai da yawa suka faru, tunda akwai gidan su Salima ma. Gidan su Salima koya za ta kasance, ni shine ma nake ta jin baƙin ciki ma, wallahi tallahi kamar na yi kuka. Ko da yake ai ni kam ma na je, ku ne kawai bara ku je ba. Mu kalli irin wainar da aka toya a wancan gida na rashin mutunci. Wallahi tallahi bara ki aure shi ba, ni ban zanna da kishiya ba, ke ma baki isa ki zanna da kishiya ba. Ba wani ɗa namiji da isa, ni za ta ci ma mutunci. Ta ma sanda aka gama magana kuma ta ce wani ɗanta zai haɗa su, wallahi ba zai yiwu ba, ya zo tattara kayan komatsansa. A littafin da ya gabata can can baya kaɗan kuma kun san abin da ya faru kenan a gidan su Salima. To ni a nan gidan na fi so mu kasance tare da ku saboda jin annashuwa, amma tun da hakan ta gagara, kawai sai ku haƙuri mu bi wannan labarin kai tsaye. Kyakkyawan murmushi ne ɗauke akan fuskarsa, still hannayensa a ware suke, alamar da taho ta zo zuwa gare shi. A hankali ta shiga takawa tana nufar inda yake, ganin hakan ya sanya Zai ɗin sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi, haɗe da sake sakin murmushi a lokaci na babu adadi. Ko da ta zo gare shi yana shirin ya ji mata rungume shi, amma kuma sai ya ji saɓanin haka, domin dai kuwa tana zuwa kusa da shi sai gani yayi ta raɓa ta gefensa ta wuce ba tare da kallonsa ba. Cikin hanzari ya sha gabanta haɗe da kamo hannunta, cak ta tsaya daga tafiyan da take yi, haɗi da rumtse idanuwanta. A hankali ya zame gwiwowinsa a ƙasa ya durƙusa mata. Duka hannayenta ya kama ya riƙe cikin nashi hannun. Cikin murya mai ɗauke da matuƙar rauni ya ce da ita, "Ko da kalamai na ba za su yi tasiri a cikin zuciyarki ba, don Allah ina so ki tsaya ki saurare ni, ki dubi halin da nake ciki Zara. Ban da wani farin ciki a duniyar nan idan har ba babu ke a tare da ni. Hakika na yi nadama, na kuma yi da na sanin abin da na aikata a gare ki, amma don Allah Zara ki yi haƙuri, ki ji tausayi na, ki yarda mu yi aure. Wallahi na yi miki alƙawarin zan daina duk wani abu da nake yi. Zan baki farin ciki mai ɗorewa, zan mantar da ke duk wani damuwa. Me yasa ma ba za ki ci gaba da sona ba Zara? Me yasa ba za ki tausaya min ki yarda da tuban da na yi ba? Ina son ki Zara, so irin wanda ban taɓa yi wa kowa irinsa ba a cikin wannan duniyar. Zan iya fansar da komai nawa idan har za ki amince ki aure ni. Zan iya rayuwa babu komai babu kowa, amma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Zan iya sadaukar da duka dukiyata da kuma duk wani abu nawa da na mallaka, matuƙar zan same ki a matsayin matata. Don Allah Zara ki yarda da ni mana. Ni ne fa Zaid, ni ne mutumin da kika fara so a cikin rayuwarki. Shin me yasa ma ba za ki tausaya min ba? Ki kalli fa cikin idanuwa na Zara, hakan kaɗai ya isa ya bayyana miki irin tsananin ƙaunar da nake miki. Ina son ki, wallahi ina son ki Zara." Gaba ɗaya zuciyarsa ta karye. Sosai rauninsa ya bayyana akan fuskar Zara kuwa, hawaye ne ke zuba tamkar an buɗe bakin famfo, sannan kuma har yanzu idanuwanta a kulle suke. Yayin da har ikawo yanzu hannayenta ke cikin nashi hannun, ba za ta ce yaushe ne ko kuma ta yaya ne ita ma ta tsinci kanta da zamewa a ƙasa ba, ta dai tsinci kanta da kafa gwiwowinta a ƙasa. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ba za ta kuma iya cewa ga abu ɗaya da ke damunta a rai ba. Hannunta ta shiga ƙoƙarin cirewa daga cikin nasa hannun, amma kwata-kwata Zaid ya ƙi ba ta daman haka, sai ma ƙara matsowa kusa da ita da yake ta yi. "Zara," ya kira sunanta cikin wata iriyar murya da ba ta fitowa sosai. Manya-manyan idanuwanta da suka cika da ruwan hawaye ta ɗago haɗe da ware su a kansa.
Ba tare da ta ce da shi komai ba. Wani irin kallo yake mata wanda yake ɗauke da tarin ma'anoni masu yawan gaske. Hannunta da ke cikin nasa hannun ya shiga murzawa haɗe da langwabar da kansa gefe, yana mai ci gaba da kallon fuskarta. Hawaye ne ya ziraro daga cikin idanuwanta zuwa kan kuncinta, san ma bata taɓa yin zato ko kuma tsammani ba, sai jin saukar bakinsa ta yi akan kuncinta. Yayin da ya sanya harshensa yana mai lashe ruwan hawayen da ke gudana akan kuncin nata. Wani irin bugawa zuciyar Zara ta shiga yi da sauri, yayin da numfashinta ke shirin ƙwace mata ba tare da ta shirya hakan ba. Cikin ɗan kuzari da ya rage mata ta yi saurin ture shi gefe haɗi da miƙewa tsaye. Ƙoƙarin kama hannunta ya kuma yi, amma sai dai kan bai samu wannan dama ba, domin dai kuwa tuni har ta fara tafiya. Zara ya kuma kiran sunanta, amma sai dai ko waiwayo ma bata yi ba, balle ya sa ran za ta amsa masa. Jefa kafarta kawai take ba tare da ko ganin gabanta tana yi ba. Gaba ɗaya ƙwalla sun cika mata idanuwa, yayin da ƙirjinta ke mata lugudan duka. Kanta ko tamkar an ɗaura mata guduma na icce haka take ji ya mata nauyi. Cikin hanzari zai ɗin ya ruba mata baya yana mai kiran sunanta, amma kuma bata amsa masa ba. Haka kuma bata tsaya ba. Daidai lokacin wani mai taxi ya zo wucewa, da sauri Zaran ta ɗaga masa hannuwa, ai kuwa take tsaya. Ganin hakan ya sanya zai ɗin ya ƙara sauri don ya ga alamar ma tafiya za ta yi ba tare da ta tsaya ta saurare shi ba. Amma ina, ya makaro, domin dai mai taxi ɗin nan yana tsayawa Zara ta buɗe murfin motar ta shiga haɗe da ce mai taxi ɗin ya tada motar su tafi. Zai na ƙarasowa wajen mai taxi ɗin kuma na figar motar ya cilla ta akan titi. Wani irin iska mai zafi zai da fesar daga bakinsa, san ma ba bai so hakan ba. Ya so a ce ya ji ko da kalma ɗaya ne daga bakinta, amma kuma duk da haka yana matuƙar jin daɗin ganinta. Gashi kuma har kusa da ita ya samu ya zo. Babban abin farin cikin kuma shine har numfashinta ya shaƙa. Take ji zuciyarsa ta yi masa wani irin sanyi, yayin da daɗi da kuma natsuwa suka cika masa ruhinsa. Cike da farin ciki haka ya koma inda ya bar motarsa. Zara kuwa ko a cikin taxi hawaye ya kasa tsayawa suka yi mata, sai ma ƙara tuttulowa da suke tamkar an hankaɗo su. A haka har mai taxi ɗin ya kawo ƙofar gidansu. Kuɗinsa ta bashi, ko canji ma bata tsaya karɓa ba, ta wuce cikin gida. A zauren gidan nasu ta tsaya haɗe da sanya hannuwa ta share hawayen fuskanta, san ma bata so kowa ya san halin da take ciki. Ta bar wa Allah da kuma zuciyarta. Tana shiga cikin gida inna ta yo wajenta da sauri. A'a, a ina kika tsaya ne Zara? Gaba ɗaya duk kin sa hankalin mu ya tashi. Mun san ba kya kaiwa iwar haka baki dawo ba. Inna ta faɗi haka ne tana mai ƙare ma yanayin Zaran kallon. Ban samu abun hawa ba ne inna. Yau Samad ɗin yana da wani uzuri, shi yasa ma bai samu daman ɗauko ni ba. Zaran ta faɗi haka tana mai ƙwaƙulo murmushi ta aza akan fuskarta. Da kallon tuhuma inna ta bi ta har ta shige cikin ɗakinta. Tana shiga cikin ɗakin ta danna wa ƙofar ta sakata kai tsaye. A hankali ta zame ƙasa haɗe da jingine bayanta da ƙofa. Kana ta cusa kanta cikin cinyoyinta, wani irin kuka ta shiga rerawa mai tsananin ban tausayi. Ya za ta yi da rayuwarta ne ita kam? Da ba dan kada ta yi saɓo ba da sai ta ce wannan ƙaddaran nata ya yi mata girma da yawa, amma sai dai kuma ba a ja da ikon Allah. Hakika ta yi imani cewa komai zai zo kuma zai wuce, domin dai kuwa komai ya farko yana da ƙarshe tabbas. Amma kuma sai dai tana da yaƙinin cewa fa kafin nan wataƙila ma zuciyarta ta riga da ta yi bindiga, ta tawarwatse, ita kan ta shiga duniya. Ya za ta yi da abin da take ji a cikin zuciyarta? Tambayar da kullum shi take mawa kanta, kuma tabbas babu mai bata amsa in ba daga gare ku ne za mu samu amsan ba. Amma kuma zancen ɗaya ne, shine bata da amsar da za ta ba wa kanta ita ma. Tana cikin kukan ta je wayar ta na ƙara, amma ko ɗago kanta bata yi ba, haka wayar ta ƙara tsuwanta har ƙaran ya katse. Wani kiran ne ya kuma shigowa still har wayar ta ta katse, bata ko ɗaga ido ta duba ta ga waye yake kiran nata ba. Kuka ta yi sosai kafin nan ta tashi daga durƙushen da take ta koma kan katifarta. Kwanciya ta yi lub tana mai sauƙi ajiyar zuciya akai-akai, yayin da tsikar jikinta ke yawan ta tashin idan ta tuno kusanci da suka samu ɗazun ita da Zai. Ba komai ke dagula mata lissafi da kuma hautsina mata ƙwaƙwalwa ba kamar ma in ta tuna da yanda ya sanya harshensa akan kumatunta yana shan hawayenta, yana mai kuma yi mata wani irin kallo wanda ya kasa ɓacewa daga cikin idanuwanta. Bata san me zai yake so a tattare da ita ba, wataƙila rayuwarta yake so, wataƙila kuma hauka yake so kawai ya ga ta yi. Bai san ya take ji idan ta gan shi ba, bai san me take ji a game da shi a duk sanda ta ɗaura idanuwanta a kansa ba. Sake gyara kwanciya ta yi, tabbas tana da buƙatar samun wani wanda za ta faɗawa gaba ɗaya damuwarta. Tana da buƙatar wanda zai kwantar mata da hankali ya kuma sama mata rayuwa da kuma natsuwa. Tana kuma buƙatar wanda zai fayyace mata abin da ke cikin zuciyarta, ko da hakan zai sanya ta samu sauƙi da salama. Ko hakan zai sanya ta samu sauƙi da salama. Haka dai Zara ta yi ta bacci zuciyarta cike da tarin tambayoyi wanda babu mai bata amsa in ba daga gare ku za mu samu ba.
Zai ne kwance akan wata haɗaɗɗiyar kujera mai kama da gado, wanda take ake ajiye shi a cikin wani irin katafaren falo wanda aka ƙawata shi da kayan ƙyale-ƙyale da kuma more rayuwa. Murmushi ne ɗauke akan fuskarsa yayin da kyawawan idanuwansa suke a lumshe. Wani irin shauƙi ne mai tsanani yake ji a tattare da shi. A iya ganinta da ya yi jiya, ji yake tamkar an yaye masa gaba ɗaya damuwarsa ne. Idanuwansa ya sake lumshewa haɗe da sake shaƙan daddaɗan ƙamshi da yake yi masa yawo a cikin hanci. Ƙamshin da tun ɗazun ya kasa barin hancinsa, wani irin daddaɗan ƙamshi ne haka Zaran nasa ke yi masa. Ya tambayi kanshi shin me take amfani da shi hakan? Tabbas zai so a ce a yanzu Zara na kusa da shi. Da kuwa kwana zai yi manne da ita yana shaƙan wannan daddaɗan ƙamshin nata tamkar mai ciki. Sannan hankali wani irin muguwar kasala ke dirar masa a jiki yayin da wani irin sha'awarta mai tsanani ya kawo masa ziyara. A hankali ya sanya harshensa ya lashi leɓɓansa haɗe da sanya hannuwa ya shafi kwantaccen bed ɗinsa wanda ko da yaushe yake ƙara ƙawata masa fuskarsa. A hankali ya ware manya-manyan idanuwansa wanda suka soma sauya launi daga farare zuwa kalan bacci, wanda idan ka kalle su dole za su saukar maka da kasala. Laptop ɗinsa da ke kusa da shi ya ɗauka haɗe da buɗewa, take hoton kyakkyawan fuskar ta yi bayyana akan sikirin na laptop ɗin. Murmushi ya yi haɗe da sanya hannuwa ya shafa kan sikirin ɗin laptop ɗin tamkar wanda ya shafa fuskanta. "Ina son ki, Zara." Ya faɗi haka ne cikin wata iriyar murya mai ɗauke da matsananciyar shauƙi wanda ni ba zan iya yin muryar ba. Take yana matuƙar sha'awan kallon bidiyon da ya yi mata ɗazun ba tare da ta sani ba. Lokacin da fitowarta daga gidan Hajiya Shuwa, wayarsa da bidiyon ke ciki ya ɗauka haɗe da kunnawa. Kallon bidiyon yake yi yana murmushi, amma kuma kwata-kwata saƙonnin da suke shigowa ta imel ɗinsa sun hana shi sakat. Kai tsaye fita daga ɓangaren bidiyon yayi ya kutsa cikin imel ɗin nasa. Saƙonnin abokan business ɗinsa ne. Sama-sama ya karanta saƙonni har yana shirin fita daga cikin imel ɗin, sai kuma idanuwansa suka sauka kan saƙon Jashir wanda ya turo masa. Hakan nan ya ji gabansa yana faɗuwa saboda ya san duk saƙon da zai ga ya zo daga Jashir to akan Zara ne. Buɗe saƙon ya yi haɗe da ƙurawa hoton Jahir ɗin ido. Hoton da Jahir ɗin ya turo masa ido. Wani irin abu ne ya ji ya taso ya tokare masa maƙoshi yayin da idanuwansa suka kaɗa suka yi jajar da su. Take gashin jikinsa suka mimmiƙe, wani irin juyawa ya ji kansa na yi masa. Shin da gaske katin ɗaura auren Zara idanuwansa suke gane masa koko wani abu ne daban? Sake waro manya-manyan idanuwan nasa ya yi, ai kuwa ba ƙarya ba ne idanuwan nasa ke yi masa ba. Sunan Zara ne rantaɓe maɗaɗau a jikin wannan katin da kuma Dr. Sadiq. Wani irin ƙara zai ɗin ya haɗe da cilli da wayar tasa, take ta bugi bango. Waya ne kan ni kan ko kuma laptop ne na faɗa ne. Ta bugi bango ta kuma faɗowa ƙasa lokaci ɗaya ta warwatse. Cikin matsananciyar ɓacin rai jikin zai soma rawa, take ya ji wani irin matsananciyar zafi a daidai saitin zuciyarsa. Lokaci ɗaya wani irin tari ya taso mai, take soma tari babu ƙaƙƙautawa, sai ga jini na fita da bakinsa. Abun mamaki, abun da bai taɓa gani ba a rayuwarsa, jini ta ɓangaren tarinsa. Da ƙyar ya samu tarin ya tsagaita, amma kuma duk da haka ƙirjinsa bai daina yi masa ƙuna ba, yayin da zuciyarsa ke masa zafi har a cikin ransa yake jin zafi. A hankali ya jingina bayansa da jikin bango haɗe da rumtse idanuwansa wanda suka zama jajaye tamkar wani garwashin tsakiyar murhu. Numfashi ya shiga fitarwa a hankali, daga gani ka san kai yana matuƙar jin ciwo. Cikin yanayi na wahaltuwa haka ya daddafa zuwa cikin ɗakinsa. Ƙaramin durowan da ke gefen gadonsa ya jawo haɗe da ciro magungunansa. Tsabar ɗacin da yake ji a maƙoshinsa da ƙyar ma iya haɗe magungunan. Kwanciya ya akan gado haɗe da rumtse idanuwansa, bai san ina zai taso ma zai tsoma rayuwarsa ba, bai san ta yaya ma zai fara jure rashin Zara a kusa da shi ba. Kamar dai yadda zai ɗin ya ga rana haka ya ga dare ranan, ko da kuwa na minti guda ne baya jin wani salama ko sanya cikin zuciyarsa sai ma abin da ya ƙaru. Haka ya share awanni masu yawa cikin ciwo, sai da ya yi sallan asuba kafin nan wani irin bacci mai ɗan nauyi ya sace shi ba tare da ya shirya ba. Kuma kun san ai bacci kan ko duk yanayin halin da kake ciki na damuwa, ka gama wannan tsakiyar dare rana ta fara aka fara maganganu, sai ka kalli ka ɗan fara gyangyaɗi. To abin da ya kasance da Zaid kenan. Yanzu kuma za mu tafi wurin Zara. Zara kuwa yau da wani irin matsananciyar ciwon kai ta tashi, gaba ɗaya idanunta sun yi lahu-lahu da su. Da gani kai ka san cewa kuka ta sha ta ƙoshi.
Yau ya kasance aurenta Dr. Sadiq saura kwanaki 6 kenan tana kirgawa, kuma a cikin kwanakin nan ne za su fara gudanar da shirye-shiryen da suka tsara. Gaba ɗaya ji take bata da marmarin auren, sannan kuma ji take komai ya fice mata a rai. Ba wai kuma dan bata son Dr. Sadiq ɗin ba ne, a'a, tun shekaran jiya Dr. Sadiq ya kawo mata ɗinkunanta da kuma kayan da za ta sanya a kamo da wajen dina, amma kuma ko duba kayan ma bata yi ba, balle ma ta gama ko sun yi mata ko ba su yi mata ba. Bata san ma me yake damunta ba fa ita, amma tabbas ta san akwai wani bakon al'amari da yake ta zuwa da kusanto kuma rayuwarta a duk kwanakin duniya. Yau haka nan ya tashi. Yau haka nan ta tashi ta ji ko gyaran jikinta ma ba ta son zuwa, amma kuma da zaran ta ce ba za ta je ba, ta san inda za ta sanya ta a gaba da yawan tambayoyi. Don haka ma gwamma kawai ma ta je ɗin zai fi mata daɗi. Sauri sauri haka ta shirya ta fita saboda ta san cewa yanzu haka Samar na ƙofar gida yana jiranta. Ai kuwa tana fitowa ta ga motar Dr. Sadiq fake a ƙofar gidan nasu. Murmushi kawai ta yi haɗe da ƙarasowa wajen motar. Allah sarki, Samad yana da haƙurin jira. Dr. Sadiq ne da yanzu ya kira ta a waya ta faɗi haka a zuciyarta daidai sanda ma ta ƙaraso gab da motar. Buɗe murfin motar ta yi ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Kai haƙuri Samad, na barka kana ta jira. Ta faɗi haka tana mai ƙoƙarin rufe murfin motar ba tare da ta kalli inda Samad ɗin ke zaune ba. Tana rufe murfin motar ta dawo da kallonta wajen zaman direba, fuskar ta ɗauke da murmushi. A maimakon ta ga Samad sai ta ga Dr. Sadiq. Mamaki ne ya bayyana akan fuskarta a lokaci guda. Sake ware idanuwa ta tana kallon sa, da alama dai ganinsa ya bata mamaki sosai. Murmushinsa mai kyau ya yi mata haɗe da kafe ta da idanuwansa wanda suke saukar mata da wani irin yanayi na kasala a jikinta. Ita ma murmushin ta yi masa haɗe da shagwaɓe fuska. Ni dai kan na yi fushi. Ta faɗi haka a shagwaɓe. Tuba nake. Dr. Sadiq ya faɗi haka yana mai kama kunnuwansa da duka hannayensa alaman ban haƙuri. Ni dai kan na ƙi wayan. Ta faɗi haka tana mai kaɗa idanuwanta. Murmushi ya yi mata haɗe da kamo duka hannayenta ya sanya a cikin nasa hannun. Lumshe idanuwa a lokaci guda haɗe da buɗewa. Na yi kewarki sosai Zara na. Ya faɗi haka cikin wata murya mai sanyi. Ɗan guntun murmushi ta yi haɗe da soma ƙoƙarin janye hannunta daga cikin nasa hannun, amma kuma bata samu daman haka ba. Me yasa jiya kika ƙi ɗaga waya na? Ya tambaye ta cike da kulawa bayan ya gama karantar yanayin da take ciki. Sai a lokacin ne ma Zaran ta tuno da cewa jiya fa ta ga miss call ɗinsa, sannan kuma bata bi ba. Ƙaƙalo murmushi ta haɗe da cewa ka yi haƙuri, na yi bacci ne a lokacin. Kansa ya jinjina ba don wai ya gamsu ma da abun da ta faɗa ba. Ta da motar ya yi suka hau ga bakin titi. Sai da suka yi nisa a tafiyar kafin nan ya dawo da kallonsa gare ta. Sosai ta yi masa kyau, komai nata ya canza, sai dai kuma kallo ɗaya ya yi mata ya ga fuskarta ya fuskanci cewa ta yi kuka. Da fari ya so tambayar ta me ke damunta, amma kuma sai kawai ya share. Sama sama yake janta da hira har suka isa gidan Hajiya Shuwa. Yana ganin shigewarta cikin gidan ya sauke ajiyar zuciya ya tare da kifa kansa akan steering motar. Me ke damun ki Zara? Ya yi wa kansa tambayar a bayyane, amma sai dai kuma baya da amsar bawa kansa. A jin zuciya ya kuma saukewa a karo na barkatai, zuciyarsa cike da tunani kala-kala, ya ja motar sai bar ƙofar gidan. Bangaren Zara kuwa kwana biyun nan wasu irin magunguna masu ƙarfin gaskiya Jashuwan take bata tana sha. Hakan kuwa shi ke taimakawa wajen hautsina mata tunaninta. Wani irin abu take ji a cikin jikinta wanda kai tsaye za a iya kiransa da suna sha'awa ko? Ko da yaushe yanzu Zara cikin jin feelings take, hatta kai ta kawo yanzu alwala ma baya daɗewa a jikinta yake karyewa saboda sosai sperm ke fita a jikinta. Duk kuma ɗaya daga cikin aikin magungunan ƙarin ni'ima da Hajiya Shuwa ke bata ne. Lallai ita kanta ta san cewa Hajiya Shuwa ta yi mata babban haɗi mai matuƙar kyau. Lallai kansu doctor za a sha abin nan. Tun da bacci ya ɗauke shi da asuba ba shi ya farka ba sai ƙarfe 9:30 daidai. Da wani irin zazzafan zazzaɓi ya tashi wanda ya zamanto ko ɗaga kansa baya iyawa, hatta numfashinsa ma da ƙyar yake iya fitarwa. Yana a wannan hali ne ya ji an turo ƙofar ɗakin nasa, bai iya ɗago kan nasa ya dubi ko waye ba, amma kuma duk da haka ya gane waye ne ya shigo ɗakin. Da sauri Alhaji Ma'aruf ɗin ya ƙaraso gare shi. Lafiya Zaid, me ke damunka? Alhaji Ma'aruf ɗin ya faɗi haka yana mai kai hannunsa jikin Zaid ɗin. Da sauri ya janye hannun nasa daga jikin Zaid ɗin, domin dai kuwa ji yayi jikin Zaid ɗin ya ɗau zafi rau kamar ma wuta. Subhanallah. Ba na kira dokta yanzu ba? Bari na kira dokto. Dad ya faɗi haka yana mai ƙoƙarin ciro wayarsa daga cikin aljihu. Bugu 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 biyu Dr. Bilal ɗin ya ɗauka wayar. Cike da damuwa Dad ya ce yana son ganin sa, jikin Zaid ne ya tashi. Take Dr. Bilal ɗin ya ce gashi nan zuwa. Zama Dad ya yi jigum a gefen gado Gadon Zaid ɗin. Gaba ɗaya ya rasa ma me yake masa daɗi a rayuwa. Sosai matuƙa cutar Zaid ke damunsa. Yana matuƙar ƙaunar Zaid, sam baya son wani abu ya same shi a rayuwa. Musamman ma yanzu da Dr. Bilal ɗin ya shaida masa cewa Zaid ɗin fa yana ɗauke da ciwon zuciya mai tsanani. Mintuna kaɗan Dr. Bilal ɗin ya ƙaraso gidan, babu wani ɓata lokaci ko ya shiga yi wa Zaid ɗin wasu ‘'yan gwaje-gwaje. Drip ya ɗaura masa bayan ya masa wasu allurai guda biyu wanda za su taimaka wajen kawar da zazzaɓi da kuma ciwon da kansa ke yi masa, uwa uba kuwa su sanya shi bacci, saboda idan yana a cikin hayyacinsa ba zai taɓa barin zuciyarsa ta huta da tunani ba. Yin hakan kuma shi ke ƙara sawa ciwon zuciyan ya tsanani kuma ya tsananta. Bayan sun fito kamfan ɗin gidan ne Dr. Bilal ɗin ya gyara tsayuwarsa haɗe da duban Alhaji Ma'aruf. Bayani ya shiga yi ma Alhaji Ma'aruf ɗin sosai a game da ciwon Zaid ɗin. Bayan sun kammala magana ne Alhaji Ma'aruf ɗin ya koma wajen Zaid da tuni wani baccin wahala ya sake ɗaukansa kasancewar ya sha allura. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ranar yau ta kasance Laraba kuma yau take kamun amarya. Tun da safe gidan su Zara yake cike, ‘'yan uwan Inna sun tattaro kwansu da ƙwarƙwatansu sun zo garzayo sun zo garin. Don haka tuni gida ya ɗauki hargowa da hayaniyar mutane, yayin da amarya kuwa tun safe take ƙunshi a ɗaki a cewar ta cikin ta ne ke mata ciwo, wanda kuma a zahirin gaskiya ba shi ba ne. Abun nan ne da ya hautsina mata gindin maranta. Husna da Suhaima ne suka taimaka mata wajen ɗebe mata kewa ta hanyar zama da ita a ɗakin. Ƙarfe 3 na yammaci kenan, amma tuni gidan su Zaran ya ɗinke da mutane. Ciki kuwa har da 'yan matan school ɗinsu wanda Husna ce ma ta gayyato su, domin ita dai Zaran ba ta da wasu ƙawaye, Husna ce kaɗai ke ƙawance da ita. Ƙarfe 3 kowacce ka kalla a cikin 'yan matan nan ta sha kyau cikin kayan anko ɗinta. Husna ce tsaye akan Zara tana ta faman ɓaɓatu akan cewa Zaran ta tashi ta tafi shagon makeup, domin tuni Dr. Sadiq ya tura friends ɗinsa waɗanda za su kai su shagon yin makeup ɗin, suna ma jiran su a ƙofar gida. Ita dai Zaran yau ji ta yi gaba ɗaya bakinta ya mutu, sam ba ta jin kuzari a jikinta. Kayan da za ta sanya da duk wani abun da za ta yi amfani da shi Husna ta ɗaukar mata, haɗe da kama hannunta suka fice daga cikin gidan. Wasu haɗaɗɗun motoci suka shiga, kai tsaye aka wuce da su wani shahararren shagon makeup. Kwalliya sosai shahararriyar mai yin makeup ɗin nan ta tsara wa Zara akan fuskarta. Lokaci ɗaya sai ga Zaran ta sauya kamannin, asalin kyawunta ya sake bayyana tamkar wata balarabiya. Ita kanta Zara sai da ta yi mamakin ganin kanta. Tabbas da ba don ta san ita ɗin ce ba, to da sai ta ce sanja mata fuska aka yi. Kowa ya ga kwalliyarta sai ya yi santi saboda ta sha kyau iya kyau. Wani doguwar rigar leshi mai kyau da tsada ta sanya a jikinta, take kyakkyawan surar jikinta ya bayyana kansa a cikin kayanta, komai wurin motsi yake yi. Sosai ɗinkin ya yi kyau ya kuma amshi jikinta. Zama ta kan tsatsaran haɗaɗɗun zama ta akan wani abun zama. Aka nannaɗe mata kanta sosai, aka mata ɗaurin ɗan kwali mai kyau, yayin da aka nannaɗe mata dogon gashin ta tsakiyar kanta. Ita dai tsayawa ta yi kamar wata ƙwarangwal, tana mamakin irin baiwar kyawun da Allah ya mata. Daga riganta har ma zuwa kan takalmin kafanta da kuma ɗan ƙaramin purse ɗin da ke riƙe a hannunta, kalarsu ya kasance light peach ne. Yayin da stones ɗin kayan suka kasance farare sol. Lokacin da su suna suka yi tozali da Zara, ihu da kuma shewa suka sanya haɗe da tsantsar mamakin irin kyawun da Zaran ta yi. Kowa dai ya san Zara kyakkyawa ce, amma kuma ba su yi tunanin kyawun nata har ya kai haka ba. Lallai duk namijin da ya zama ya samu Zara a matsayin mata ya yi babban gamdakatar. Take su Husnan suka shiga ɗaukar ta hotuna da kuma bidiyo, suna matsawa suna turawa Instagram da kuma WhatsApp. Suna cikin buga selfie abokanan ango suka ƙaraso don ɗaukar ƙawayen amarya. Duka 'yan matan kowace da mota da ta shiga, yayin da aka bar Zara da Husna su kaɗai saboda ango ya ce shi da kansa zai zo ya ɗauki amaryarsa. Ƙawaye ba su jima da tafiya ba wayar Husna ta soma ƙara. Murmushi ta yi haɗe da kallon Zara, a daidai lokacin ta ɗaga wayar ta kara wayar a kunnenta. "To ranka shi daɗe, ga mu nan dai fitowa." Abin da Husnan ta faɗa kenan haɗe da miƙewa tsaye. Hannuwan Zara ta kamo haɗe da miƙar da ita tsaye.
Angonki ya ƙaraso ya ce na fito masa da ke. Murmushi kawai Zaran ta sakar ma wa Husna, kana ta sunkuyar da kanta ƙasa. A hankali Zaran ke takawa yayin da rigar jikinta ke jan ƙasa. Babu abun da ke tashi a jikinta sai da daɗin ƙamshin turare. Gaskiya Zara ta yi kyau sosai a yau ɗin. Ware idanuwa Dr. Sadiq da ke zaune a cikin motarsa yana mai kallon Zara. Shi ma ya sha ado cikin wata farar gezina mai matuƙar kyau da tsada, ya yi kyau sosai da sosai. Ƙwarjininsa ya sake fitowa fili har Husnan ma ta buɗe murfin mota ta zura Zara ciki, bai rufe bakinsa ba har kuma bai ɗauke ma idanuwansa ma daga kallon da yake ma Zaran ba. Lallai, lallai ne godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala da ya tsara wannan kyakkyawar halitta. Kullum kuma ko da yaushe yana kallon kyawun Zara, amma kuma yau sai yake ganin kyawun nata yafi na koyaushe kyawuwa, ƙawatuwa. A hankali ya sauke wata iriyar ajiyar zuciya ɗaya da lumshe idanuwansa. Zara kuwa tun daga ta shiga cikin motar ta sunkuyar da kanta ƙasa tana mai wasa da yatsun hannunta. Motar Habib da ke bayan ta su Zaran Husna da ke bayan ta su Zaran Husna ta shiga. A tare motocin suka tashi, tafiya suke a hankali akan titi. Zara, Dr. Sadiq ya kira sunanta cikin wata iriyar murya mai sanyi da kuma saukar da natsuwa. Kasa amsa masa Zara ta yi, haka nan ta ji wani irin nauyinsa ya lulluɓe ta. Kin yi matuƙar kyau sosai. Sai yanzu na sake jin cewa na yi babban sa'a da na same ki. Ina son ki sosai Zara na. Ina fatan wata rana ni ma ki so ni tamkar yadda nake son ki. Sai a lokacin Zaran ta ɗago kanta haɗe da sakar masa ƙawataccen murmushi. Ji yayi gaba ɗaya ta kashe shi da salon murmushin nata. A hankali ya matso dab da ita haɗe da kamo hannayenta duka biyu ya riƙe su gam a cikin nasa. Wani irin soyayyar ta ne ya ji yana ƙara shiga jikinsa. Ji yake tamkar ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ko zai sake samun natsuwa cikin zuciyarsa. Har suka iso katafaren hall ɗin da ya cika maƙil da jama'a, zuwan amarya da ango kawai ake jira. Amma Dr. Sadiq bai ɗauke idanuwansa akan abar ƙaunarsa ba. Wani abun da ya ƙara rikitar da Zaran ta kasa cewa da shi komai shine yanayin yadda yake mata magana da wani irin murya mai sanyi. Motar su na isowa wajen taron MC ya so Motar su na isowa wajen taron. MC ya soma shelancewa ga ango da amarya sun ƙaraso. Take guri ya sake ɗaukan shewa yayin da kowa ya zura idanuwansa ganin ango da amarya. Wayanda suka zo wajen dan gulma suka sake miƙa wuya, musamman ma familin Dr. Sadiq wanda an riga da ma an gama gaya musu cewa amarya 'yar matsiyata ne, saboda haka suka baza idanuwan ganinta don kashewa idanuwansu kwarkwata. Habib ne ya buɗe wa Dr. Sadiq ƙofar motar ya fito, yayin da shi kuwa Dr. Sadiq da kansa ya zagayo ya buɗe ma Zara nata ƙofar. Cikin natsuwa ta zuro ƙafafuwanta waje kafin daga bisani ta fito daga cikin motar. Hannunta ɗaya Dr. Sadiq ɗin ya kama suka soma tako cike da natsuwa. Waje ne ya ɗauki shewa, masu murna na yi, masu baƙin ciki suna yi. Haka masu ɗaukar amarya da ango hoto da bidiyos ma duk suna yi. Gaba ɗaya families ɗin Dr. Sadiq kamewa suka yi ƙam. Ganin kyawun amarya ya tsorata su sosai saboda ba su taɓa tunanin hakan za su ga amarya ba. Sun yi tunanin za su ganta wata almajira da ita, amma kuma sai suka ga saɓanin tunaninsu. Lallai ba a banza ba Dr. Sadiq ya liƙe akan cewa fa shi fa dole fa sai ita. Ta kai ta kuma cancanci a yi mata fiye da haka ma. Har amarya da ango suka ƙarasa mazauninsu, mutane ba su daina yi musu bidiyos ba, haka kuma idanuwa bai ɗauke daga kansu ba. To, babbar magana. Kamun nan mu shiga wannan hall na dina da za a yi, zan iya cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mu dakata a nan wurin. Sai mun haɗu a littafi na gaba, wato littafi da zai kasance na 26, don jin yadda za ta kasance wanda tare suke karko ba ma kanku wahala wurin cewar a tura mini daga inda aka tura miki zaki ƙara tambaya a tura miki.